Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Har yanzu muna kan sirrin mallaka. Wato matan da take so ta mallaki mijinta, musamman miji mai yawo, yana yawace yawace ya ƙi tsayar da ƙafansa a cikin ɗakin ki. Ke yi dukkanin abin da zaki don ki samu hankalin mijinki a cikin ɗakin ki, amma abun ya tattara. To ga yadda zaki yi a cikin sauƙi. Sirri ne wato mai sauƙi wanda kuma in aka gabatar da shi tabbas za a samu biyan buƙata. A jarraba a gani, wannan sirrin yana da kyau sosai. Wato akwai wani turaren wuta na nan ana kiran shi 99. Eh, tsohon turare ne sosai. Ka je wajen masu sayar da turaruka na wuta irin na tsinke ɗin nan, ka ce a baka turare 99, za a baki. In ke samu wannan turaren, tsinke ɗaya kawai za ki cire daga ciki. In dare ya yi sai ki wanka, ki gyara jikinki, ki samu kayanki masu kyau ki sa, ki yi nafila raka'a biyu, sallama ɗaya. Raka'a na farko alam nashra, raka'a na biyu iza ja'a, sai ki yi sallama. Sai ki gaya Allah buƙatanki akan mai gidanki. Sai ki kunna wannan turaren tsinken nan guda ɗaya, sai ki kafa shi gurin nan. Ya zama lokacin ƙamshinsa yana tashi. Sai ki karanta Fatiha. Eh, in ke karanta Fatiha lokacin da an zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin nan za a yi ta maimaita shi, za a yi ta maimaita shi ƙafa 1111. In ke gama maimaita, sannan sai ki faɗi buƙatan nan taki da kike nema a wajen mijinki. Yawon da yana yi, ki roƙi Allah ya sa ya daina. Mallakar da kike so zuwa gare shi, ki roƙi Allah ya mallaka miki shi. Duk abin da ke son kina da buƙata gare shi, ki gaya wa Allah wannan lokacin. Bayan ke faɗi buƙatan ki, sannan ki ƙarasa suran Fatiha ɗin gaba ɗaya. To shikenan kawai, daga ranan shikenan. Musamman ma a ce lokacin da ke aikin nan baya gida, wallahi kina da waya, kina gama aikin nan ba zai kai minti 10 ba sai ya kira wayanki. Ya ce miki gashi nan yana zuwa fa. Ko bai taɓa kira ki ba, ranan zai kira wallahi. Eh, don akwai wayanda ma kwata-kwata sai su daina kiran matansu. Sun manta ma da lokacin za su kira mata. In namiji ya bata kawai matansa yake gan shi, ya tafi kenan. Haka za ki zaman jira, wata ma har sai ki bacci ma baki san ma lokacin da zai dawo ba. Dole ki aikata masa wannan. Duk inda yake wallahi wannan lokacin zai dawo. Kuma daga ranan ya daina nisa da gida kenan. Kuma za ku zauna lafiya. Sirri ne mai matuƙan kyau. Gashi kuma ba wahala. Duk matar da ta ji ta ɗauka, na ba da fi sabilillahi. Allah ya sa mu dace.